Wallahi ƙarya suke muku, ba sa son mu, ba sa son ku. Ko ku yadda ko kar ku yadda. To yanzu wannan munafikin da ya zo nan ya ga muna zaune lafiya, Jos ta ci gaba, ta fi shekara 20 da suka wuce baya faɗi. Jos, gidajen saman yanzu sun fi na da. Yadda muke haɗuwa muna cin kasuwa ya fi da. Sai suka rairayo Yahudawan Isra'ila, suka ruɗi 'yan siyasarmu na federal government, suka ruɗi 'yan siyasarmu na jihohi, suka ce a ba su tsoro, in sun tsorata sai inda kai da su. Ce menene ba a ba su tsoro? Suka ce za su kawo hari Najeriya, Trump zai zo ya kawo muku missile ya kakkashe ku. Ya ce musulmi kuna yi wa kiristoci kisan kiyashi. Wannan magana gaskiya ko ƙarya? Wallahi tallahi ƙarya suke. Ni ɗin nan wallahi na san 'ya'yan kiristoci maza da 'ya'yan kiristoci mata da nake biya wa kuɗin makaranta. Wallahi in na samu abinci, wallahi ina rabawa ga musulmi, ina rabawa kiristoci, ina rabawa wanda ba musulmi ba, ba kiristoci ba. Haka ne. To na ce muku wa'azi na amfani. Sanda suka zo suka jefa yaƙi lokacin gwamnatin Dariye, nutsuwar mu a Filato ba ta kai yanzu ba. Da ake an fara, sai mutum ya dinga dukan ga wanda bai san shi ba ma, wani ya faɗa lambati ya karye. An fara, an fara, in ji su ba. In ba a yi ba ku ce ba a yi ba. To da muka dinga yin wa'azi yanzu, wallahi wannan baturan da yake ɗan Isra'ila, wai ya ce ba Amerika ne, ɗan Isra'ila ne kuma, ya zo ya sauka a Wato Baba ko Wato Baba ko a yi wata unguwa dai nan. Sai wata Kirista ta ce, "Kai, wannan mutumin mugu ne, tun da ya zo nan yake haɗa fitina." Ya ce da shi da Inyamurai sun cuce su, kuma ita ba musulma ba ce, Kirista ce. In wani bai ji ba, wani ya ji. Wani abin ta yi adalci ko ba ta yi ba? Ta ce Inyamurai sun kashe musu samari kaf, sun koya musu suna son wata muguwar ƙwaya. Wata uwar ta ce ɗanta ya zo yana ce zai kashe ta. A musulunci an yarda mutum ya zagi uwarsa ko babansa? Ta ce wannan bature mugun mutum ne, in ji ta. Ta ce Inyamurai miyagun bayi ne, in ji ta. A lokacin yaƙin Dariya su kiristocin sun taɓa faɗan haka? A yanzu fa, yaushe ne muka samu ci gaba wajen fahimtar juna da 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 yanzu? Na san wa'yansu 'yan agaji can wajen Farar Gada wanda suka ga wa'yansu suna son su kashe wa'yansu kiristoci, suka zo suka kama su, suka ɓoye su. Sai da ƙura ta fara lafa, suka je suka samu sojoji da yansa, suka ce, "Ga wa'yansu kiristoci nan, mun ga ana nema a kashe su, da Allah ku zo ku taimaka." Akwai kuma wayansu mata kiristoci da musulman suka ɓoye su don ka a kashe. Ko ba a yi ba? Mun ci gaba ko ba mu ci ba? To mu zo mu yi ta faɗa da junan mu, Turawa don su zo su mana sata, a ce wai ba a gane ba, wai Kirista, wai bature yana son sa. Ƙarya kake yi. Ya hana ma kiristoci su ce su je Isra'ila, ya ce ba addinin su ba ne, su ba su yadda ba, amma ka ce yana son ka, kuma yana haɗa ka faɗa. Yanzu baturen nan da ya zo ya zuga su, ya zagi shugaban ƙasar Muhammad Bola Tinubu. Kana ji akwai wanda ya isa daga Najeriya ya je Amerika ya zagi Trump a gaban Amerikawa, a gaban sojojin Amerika ko 'yan sandan Amerika? Ɗan Najeriya ya je ya zagi shugabansu a gabansu, zai yiwu? To mu Amerikan ce ƙasarmu ko Najeriya? To ya aka ya zo ya zage mu kuma yake kwana a cikin gidajen 'yan Najeriya 'yan uwanmu? Akwai buƙata a gane wannan a gyara ko babu? To jama'a, zan faɗi wani abu da mutumin na yana fara nuna min, dan Allah ka taimake ni, ba zan daɗe ba. Kuna ji ko? Kun san dai wanda bai fahimce ni ba sai ce Alhaji Sani da jan ba a shiru. A sai dai shine baya so na, ni ba ruwa na da.